Neman ilimin addini, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Mun ɗauki wanda suka fi munasaba da maudu'i kafin wasu.
Na ji wannan ma yana yi ko?
Wannan na yi? Shi ne ke to hal da shari'a.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Abinda mutum yake fara wajen neman ilimi shine abinda al-Imam Abdullah ibn al-Mubarak ya faɗa, kamar yadda al-Imam Ibn Abdulbarr ya rawaito daga gare shi a cikin littafinsa na Adabu Talabil Ilm. Ya ce: awwalul ilmin niyya, thumma al-istima', thumma al-hifz, thumma al-fahm, thumma al-amal, thumma an-nashr. Yace ilimi ana farawa da abubuwa daga na farko ne har zuwa na shida. Abinda ake farawa da shi shine niyya, ikhlasi, ka kyautata zuciyarka akan zaka nemi ilimi saboda Allah. Saboda Allah madaukakin sarki ya ce: wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Kuma ya ce: inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi fa'budillaha mukhlishan lahu din. Kuma ya ce: ala lillahi dinul khalis. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce: man ta'allama ilman mimma yubtagha bihi wajhu Allah la yata'allamuhu illa liyanala bihi aradan min ad-dunya lam yajid arfa al-janna. Haka abu na farko da ake farawa ilimi shine kyautata niyya, ka ji cewa za ka yi saboda Allah. Shi yasa Allah a ayan ne ya ce: iqra bismi rabbika. Duk karatun da za ka yi, ka yi da sunan Ubangijinka. Haka sunan Ubangijinka ya zama shine a zuciyarka, shine a harshenka, sai zama saboda Allah ne, da sunan Allah za ka yi. Kuma kowane irin ilimi ne, ka yi niyya saboda Allah. Ko da ilimin zamani ne, ko da ilimin duniya ne, ko da sana'a za ka koya, ko da kasuwanci kake so yanzu ka fara koya za ka shiga, ko wani abu da kake so na noma ko kiwon wani abu ko wasu dabbobi ko kiwon kifi ko wani abu za ka yi, kana gani kana so ya zama maka sana'a, to ka fara saboda Allah. Ka ji kuma ka sa niyyar neman Allah ya yarda da kai kuma ya baka damar da za ka yi abin da zai maka albarka, saboda albarkar sunan Allah in ta shiga cikin kowane irin ilimi za ta sa ilimin ya amfane ka kuma ya amfani wani. Shine ma'anar iqra bismi rabbik. Don haka farkon abin da ake farawa a cikin ilimi shine niyya, sai kuma sauran. Wallahu alam. Ci gaba.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya na gaba tambayoyi guda biyu, kuma gaskiya duka suna da muhimmanci, amma za mu raba su saboda muna so a cire short list na tambayoyin, kowanne ya ci gashin kanta, kamar yadda za a iya samun su a pejin MSS insha Allah idan an gama bidiyon sun. Tambaya ta farko, bayan sallama da fata alheri, cewa ta yi: malam, menene sabubban da ke sa a haɗa sallah a shari'ance, kuma su waye suke da damar haɗa sallah?
Sabubban da suke sa a haɗa sallah a shari'ance ya danganta ga wace mazhaba ce. Akwai mazhabar da ta ce abin da yake sa a haɗa sallah abu ɗaya ne. Akwai waɗanda suka ce abu guda biyar ne, akwai waɗanda suka ce abu guda bakwai ne. Amma ga sunan gaba ɗaya a taƙaice. Abu na farko da yake iya sa a haɗa sallah shine idan mutum ya je aikin hajji, an zo filin Arfa, to ana haɗa azahar da la'asar. Ba za a yi sallar azahar daga baya sai la'asar ta yi a yi la'asar ba, a'a, za a yi sallar azahar da la'asar tare a farkon lokacin azahar, shine jam'u taqdim. Sannan bayan an gama wunin Arfa, lokacin magariba ta yi, ba za a yi magariba ba, sai a ci gaba da tafiya, sai an bar filin Arfa an je Muzdalifa, sai a haɗa magariba da isha. Lokacin an shiga isha sai a yi jam'u ta'khir. Wannan shine jam'i da ake haɗa sallah wanda dukkan malamai sun yi ijma'i akai, ba saɓani. Sannan abu na biyu da yake sa a haɗa sallah a lokaci guda shine saboda ana halin tafiya. Hadisi daga Abdullahi ɗan Abbas da Anas ɗan Malik da waɗansu sahabbai sun ce duk lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita halin tafiya, yakan haɗa azahar da la'asar, yakan haɗa magariba da isha jam'an wa qasran. Yana yin ƙasar wa azahar da la'asar, yana yin ƙasar wa isha, yana kuma haɗa magariba da isha a lokaci guda, yana kuma haɗa azahar da la'asar a lokaci guda. Abu na uku da yake iya sa a haɗa sallah shine wato rashin wato ruwan sama. Idan ana ruwan sama sai ya zamana wannan ruwan ya yi yawan da zai iya hana ka ka fito jam'i. To waɗanda suka fito jam'in sallan azahar ana iya musu azahar da la'asar tare.
Waɗanda suka fito magariba ana iya musu magariba da isha tare bisa ga mazhabar Shafi'iyya da Hanabila. Bisa ga mazhabar Malikiya kuma sai dai a haɗa magariba da isha kaɗai, amma ba za a haɗa azahar da la'asar ba. Dalili kuwa shine hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare yadda gare shi, yana cikin Sahihu Muslim, yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa sallah ta azahar da la'asar, ya haɗa sallah ta magariba da isha min gairi khawfin wala safar, ba tsoro ba ba tafiya ba. Sai al-Imamu Malik ibn Anas ya ce ara zalika fil matar, ina gani wannan ruwan sama ya sa haka. Sai malamai suka ce ashe ruwan sama ya sa dalilin da za a iya haɗa sallar magariba da isha da kuma azahar da la'asar. Azahar da la'asar shine mazhabar wato al-Imam Shafi'i, kamar yadda nace, da al-Imam Ahmad ibn Hanbal da kuma wasu daga cikin malaman Malikiya kamar al-Imam al-Ashhab daga cikin malaman Malikiya. Waɗanda suke gani za a iya haɗa azahar da la'asar suna gani ana iya haɗa juma'a ma idan an gama ta tare da la'asar. Amma wannan bincike na ilimi da dogon karatu shi zai sa ka ga wanne ne za ka rajaha daga cikin waɗannan. Yanzu ba lokacin karatun fikihu ba ne. Sannan abu na huɗu da yake iya sa a haɗa sallah shine rashin lafiya. Idan mutum bai da lafiya, yana ciwo, to zai iya haɗa sallar azahar da la'asar, yana iya haɗa magariba da isha. Dalilin da ya sa shine hadisin wato Nana Hamna bintu Jahash da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, domin tana istihala, sai ya ce mata wato zaki iya haɗa azahar da la'asar ki yi su a lokaci ɗaya, zaki iya haɗa magariba da isha ki yi shi a lokaci ɗaya. Sai malamai suka yi kiyasi suka ce idan mai istihala wanda ciwon ta bai kwantar da ita ba, ya hana ta harkokinta ba, an yarda ta haɗa sallah, to amin babu aula wanda shi kuma yake ciwo yana kwance a kan gado ko a asibiti ko a gida, shi ma idan akwai wahala wajen alola da kuma yin sallar da tashi da zama, to yana iya haɗa sallah guda biyu a lokaci ɗaya. Sannan yana daga cikin abin da yake iya sa a haɗa sallah shine idan akwai tsananin sanyi ko tsananin zafi, ko yanayin da ya sa mutane suna cikin wato tsanani na wahala saboda yanayi, canjin yanayi da ya sa wato ba za a iya fita cikin sauƙi ba saboda tsananin sanyi, canjin yanayin da ya sa ba za a iya fita ba saboda tsananin zafi, canjin yanayin da ya sa ba za a iya fita ba saboda akwai wani abu da ya zama ya yi polluting in environment. Kamar wani lokaci, ba zan manta ba, muna Malaysia, akwai lokacin da aka taɓa yin wani irin hazo wanda duk wanda ya shaƙi wannan hazon to zai iya sa ya kamu da cuta. Sai aka ce mutane su kulle kansu indoors, sai kowa bai fita ba, saboda kana fita an ka shaƙi wannan iskar to zai iya zama babbar cuta da za ta iya shafan huhunka. Wani irin cuta ne kawai ya zo a cikin munan, mun saba da hazo, su kuma ba sa hazo, to sai zama irin wannan. To kaga waɗanda duk suka samu kansu a masallaci, sun zo kusa da masallaci, kar su je waje, suna iya haɗa sallah saboda wannan. Don haka dai canjin yanayi da ya tsanani wanda ya saba da al'ada da aka saba yana iya zama sanadiyar da za a haɗa sallah.
Ba lallai sai ruwan sama ba kenan.
Ba lallai sai ruwan sama ba. Sannan dalili na gaba da yake sa a haɗa sallah shine tsoro, saboda ya ce min ghairi khawfin wala safar, ya nuna cewa al-khawf min asbabil al-jam'i bayna salatayn kenan. Haka idan ana tsoro, tsoron da yasa kamar a garin ku an sa kafin, sai aka ce kar kowa ya fita, idan ka fita daga kan ƙarfe 8 ko daga kan ƙarfe kaza saboda ba zaman lafiya, to waɗanda suka samu sallan magariba saboda suna tsoron ba za su iya fitowa isha ba, suna iya haɗa magariba da isha ɗin, kowa ya koma gida. Kaga wannan tsoro ne ya jawo. To waɗannan su ne manya-manyan dalilan da suke iya sa a yi aljam'u baina as-salatai. Wallahu a'lam.
Allah ya saka mana da alheri. Kamar yadda na faɗa, tambayar tana da ɓangarori ne guda biyu. Ɓangare na biyu cewa yi, shin wanda ya sha magani domin ya yi bacci ya sami relief daga wata damuwa da yake ciki, har hakan ya janyo ya rasa salloli a jam'i saboda nauyin bacci, shin wanda yana cikin wanda za a ƙirga shi yana shaye-shaye?
Ko ga masa wannan imani?
Mutumin da yake da lalura ta bacci ba laifi ba ne don ya sha magani don ya samu damar da zai bacci. Ba za a ƙirga shi a matsayin mai shaye-shaye ba, sai mutumin da ya sha abu domin ya bugu ko ya sha abu domin ya ji alright, shine wanda za a ce ya bugu. Amma wanda ya sha abu kawai saboda wannan abun yana sedating mutum ya sa shi ya yi bacci, saboda kuma baccin nan na halal ne, ba ya je ya tabkata asa ne sai ya zo kuma ya bacci ya kwana a kulob kuma yana so ya bacci, ba irin wannan ba. Wanda zai bacci li taqawwa bihi ila halal, zai tashi ne don ya wani abu na halal, sai zama bacci ya taru masa, ya yi doguwar tafiya, ya yi aiki, ya yi hidimomi da suka shafi wani abu na halal. Wannan ya halatta ya sha magani ya yi baccinsa, kuma zai iya ya kashe wayarsa, zai iya ba dole sai ya sa alam ba, sai baccin ya kare kafin ya tashi. Idan baccin ne ya kai shi har zuwa lokacin da ya makara bai yi sallah ba, bai da laifi a wurin Allah. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man nama an salatin aw nasiyaha falyusalliha idza zakaraha la kaffarata laha illa dhalik. Duk wanda ya manta wata sallah ko kuma yayi bacci bai yi ta ba, to idan ya tashi ko ya tuna kawai sai ya yi ta a lokacin, fadhalika waqtuha, lokacin ta kenan. Don haka lokacin yin sallan mai bacci shine idan ya farka. Ba wajibi ba ne kai in ka tashi a bacci wani kuma yana jin bacci ya kwanta, ba wajibin ka ne ka tada shi ba. Kai da ka farka kai ne sallar take wajibi a kanka. Shi yanzu da bai farka ba, rufi alkalamu an salasa annaimu hatta yastayqid. Don haka ba wajibi ba ne a kansa ya je sallar jam'i sai ya farka. Mutane akwai waɗanda suke da irin wannan lalura dama akan bacci, wanda in suka kwanta in ka tashe su za su yi ciwon kai, in suka yanke baccin daga ba za su iya ba. To wannan ba a tashin su a bacci, kuma suna da lalura. Kai da ka farka kai ne baka da lalura, dole ka je sallah. Amma ko mata ce take da mijinta mai irin wannan, in ta san in ta tashe shi zai rashin lafiya, ta bar shi sai lokacin da ya farka. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata mace ta kawo karan annabi, ta kawo karan mijinta wurin annabi sallallahu alaihi wasallam, Safwan ibn Mu'attil, ta ce da shi ya Rasulullah, tana da matsala da shi akan abubuwa guda uku. Ba zan faɗi sauran biyun ba, ɗaya kawai zan faɗa, shi ya shafi ku matasa. A kai ka ƙarasa sauran. Ɗaya daga cikinsu shine in ya kwanta yana bacci kamar katako. Ya ce a tashe shi ya ƙi tashi ya sallah. Sai annabi ya bashi faya yarin ya ce kai me yasa kake aka ce ya Rasulullah, haka na gada, haka gidanmu suke yi. Wallahi bacci nauyi nauyi bacci ne da mu, in muka kwanta shi kenan sai ran da muka tashi. Shine in tashi yan hada sallah. Annabi ya ce ina ce kana yi in ka tashi? Ya ce eh. Sai ce to je ka duk lokacin da ka tashi sai ka rama. Na fata an fahimta. Irin waɗannan mutane ba kowa ba ne yake da irin wannan matsalar. Wanda ya san yana da irin wannan matsalar ya ma halatta ya shiga cikin, shine mutum na ƙarshe daga cikin na bakwai da na ki faɗa a cikin mutanen da ya halatta su haɗa sallah. Shekul Islam bin Taimiyya ya ce duk wanda yake da matsala ta bacci irin wannan, yanzu bacci ya taru ya samu ya ji baccin kuma akwai lokaci, kuma direba ne misali, bai da wani lokaci sai awa 6 da yanzu ya samu, yana gama kuma zai sake hawa mota, ko kuma pilot ne na jirgi zai sake hawa sama, ko kuma zai sake shiga tiyata, likita ne, iya damar kenan yanzu ya samu awa 6. Sai kawai yanzu ya zo ƙarfe 4 ne kuma ya fita daga wata tiyatar ne, bai ma yi sallan azahar ba, ya fara tun 11, kaga azahar ba, kaga bai yi azahar ba, bai yi la'asar ba, gashi la'asar ta yi, kuma za a yi magariba da isha, kuma zai sake dawa duty ƙarfe 8 misali, ko ƙarfe 10 ko ƙarfe 12. Shekul Islam bin Taimiyya ya ce sai ɗirki magani sai ya kwanta ya bacci. Kafin ya kwanta yanzu sai ya yi sallar azahar da la'asar ɗinsa, sai ya kwanta ya bacci, sai ya tafi, sai lokacin da ya tashi ko da ƙarfe 12 ne sai magariba da isha. Idan kuma lokacin ƙarfe 1 ne sai ya yi azahar da la'asar ɗinsa duka biyu, sai kwanta ya bacci. In ya gara ma sai ƙarfe 6 ya tashi, ko ƙarfe 7, ko ma bayan isha, azahar da la'asar ya riga ya yi su, sai dai ya yi magariba da isha. Ina fata an fahimta. Amma ba kowa ba, sai wanda ya kai matsayin irin Safwan ibn Mu'attal. Ko za ka ƙara bayani?
To alhamdulillah, wannan shi ne dama magana da yake so faɗi. So da yawa wani lokaci mukan yi kuskure wajen fahimtar maqasid shari'a.
Za mu yi amsa ko uku gaba.
Sai wani ya ɗauka abin da ya zama wajibi ne a kan kowa ya yi. Ya zama abin da ya zama ko nafila ne ko kuma wato mustahabi ne, sai a takura ma mutum a ce dole sai ya yi irin wannan. Na kan faɗi wani abu ba wai don ba da kariya gare ba. Yawanci idan watan azumi ya zo aka samu limami zai yi tafsiri, zai yi tahajjud, zai yi kaza, zai yi kaza. Sai ga wani lokaci da karatun Qur'ani yana masa karanci.
Da idan zai samu ya yi sauka sau ɗaya, to sai ka wani yana masa mu'aqaba akan rashin karanta Alƙur'ani. Ina fatan kuna fahimta. Bayyana ma nafkun qasir ne wannan, shi kuma yana wani aiki wanda yake nafkun muta'addi, wanda tare da ittifaqin malamai cewa wajen nafkun muta'addi ya fi nafkun qasir. Ina fatan kuna fahimta. Ala kulli halin, maganar da malam ya faɗa dangane da Safwan bin Mu'attal shi ne kai tsaye na hango dangane da wannan. A duk wanda aka yana da wannan lalura, shi ke nan ba matsala. Ya kuma kawo hadisi ne ya fara matsala daga lokacin da mutum ya farka ya sallah a daidai wannan lokaci. Abu guda biyu ma ya ce ba zai faɗa ba, ni zan faɗi. To ba a wanda shi ke nan.
A faɗa tun da ka yi niyya.
Ta kawo ƙarar mijinta a lokacin da mijin yana zaune a majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, ya Rasulullahi, miji na Safwan bin Mu'attal, ai kun san shi ko? Safwan bin Mu'attal shi ne wanda aka zargi na Aisha da shi akan aikata alfashi. Sahabi ne, ya halarci yaƙin Badar, bai aikata abin da aka zarge shi da shi ba. Amma dai lokacin da kawo ƙarar sai aka yi sa'a shi kansa ya wa. Ta ce, ya manzon Allah, miji na Safwan idan ina sallah sai ya bige ni, in dai sallah sai ya bige ni. Sannan ta ce idan na yi azumi sai ya karya mun azumi. Ni na ga idan tsaya nan gurin na uku shi ne wannan magana, ta ce yana yawan bacci, baya farkawa sai baya sallah sai bayan tashi. Fassarar wannan abubuwa guda biyu, su malam suna cewa inda da nabi ku isha da ya famu.
To alhamdulillah. Malam Ibrahim da Almajiri, dama wannan kai kamata ka fassara saboda shi field marshal ne, matan sa huɗu. Da kaga na zo magana sai ya kamata kai wajen shi kan. Gaskiya tambayoyi suna da muhimmanci duka wanda aka rubuta, amma na ga wasu guda uku da za mu taƙaice saboda lokacin sallah yana hararowa. Wannan bayan sallama da fata alkhairi da fata Allah mai ba da gida lafiya. Mai tambaye da malamin Allah, menene gaskiyar magana akan karanta suratul kahfi a ranar Juma'a? Shin haka ya zo a sunna?
Gaskiyar zance wannan hadisi hasan ne, kamar yadda malaman hadisi suka ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qara'a suratul kahfi yawmal jumu'a sata'a lahu nurun bainahu wa bainal jumu'ati allati taliha. Wanda duk ya karanta suratul kahf, wani haske zai haska shi daga sama zuwa inda yake daga yanzu, kuma hasken zai zama a jikinsa har zuwa wata juma'ar da zai sake karanta. Wani hadisin malamai da yawa sun ce hadisi ne hasan, duk da waɗansu suna gani bai inganta ba, amma ni ina cikin waɗanda nake ganin cewa wannan hadisi ya kai da za a yi aiki da shi, kuma sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama a karanta suratul Kahfi a ranar Juma'a, kuma duk wanda ya samu dama ya yi. Wannan yana ɗaya daga cikin targibi mai kyau a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan mun ga muhimmancin tambayar saboda cewa yayi tambaya na shine, malam, ya mutum ya kamata ya kasance a mu'amalarsa da sauran ɗalibai maza da mata da ma Kirista? So wannan yasa muka shigo da tambayar saboda yanayin zamantakewar da muke ciki.
Mu'amalar da za ta zama tsakaninsa da sauran mutane shine wanda zai dora ta akan ayar suratul Nisa, ayatul huquqil ashara: wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum. A cikin waɗannan duka da ka faɗa, mutane ne waɗanda kake alaƙa da su ta abota ko kuma ta ‘yan uwantaka ko kuma ta dangantaka. Idan wanda ya zama musulmi ne ko musulma, ma'abocin wanda kuke zaune tare a makaranta ne, addinin ku ɗaya, kuma ku dama kuna da dangantaka, wa ne ko ƙani, ko akwai dangantaka ta ɓangaren uwa ko uba, to sai ka yi masa abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa bidhil qurba, ay wal jari dhil qurba. Sannan idan kuma ya zama maƙocinka da wanda kuka haɗu a makaranta, kuna hidima tare, ana karatu tare, ko kuna zaune a aji tare, ko kuna tare a wato a ɗaki tare, ko kuma kun haɗu a ɗakin karatu ko a cafeteria, amma kuma ba danginka ba ne, sai dai shi musulmi ne, an gane ko? To shine sai zama waljaril junub. Waljaril junub shine maƙocinka amma wanda ba danginka ba, makaranta ce ta haɗa ku. Sannan mutum na ƙarshe shine wanda kuna haɗe a wuri ɗaya, kuna karatu tare, amma kuma ba musulmi ba ne, shine as-sahibu bil jamb. As-sahibu bil jamb. Waɗansu malamai sun ɗauka dhil qurba shine danginka, an gane, jari aljari dhil qurba.
Aljaril junub shine wanda yake dangin ba danginka ba ne, amma makocinka ne. An gane ko? Makocin nan ta kowace fuska. Sai suka ce sai dai makoci na gida kadai. Amma as-sahibu bil jam shine abota ne ta wata harka ta haɗa ku, ba zaman gida ɗaya ba. Kamar a ce a makaranta kuka haɗu, a mota kuka haɗu, a tasha kuka haɗu, a gonarka, a wurin sana'arka, a kasuwa. Wannan shine ma'anan wato sahibu bil jam. To amma ala kulli hal, tsakanin wal jaril junubi da asahibu bil jam, dole duk waɗannan da kuka faɗan nan suna faɗawa ciki. Haka kowa yana da haƙƙi a kanka. Duk mutumin da ya taɓa haɗuwa da kai, sawa'un musulmi ne ko ba musulmi ba, ka gan shi ya ganka, wallahi sai kun sake haɗuwa da shi a ranar kiyama an muku hisabi da shi. Haka Allah madaukakin sarki ya ce, wa yawma yahshuruhum ka'an lam yalbathu illa sa'atan minan nahar yata'arafuna bainahum. Allah ce ranar da Allah zai sa a tara mutane, sai Allah ya ce za su tsaya kamar ba su taɓa rayuwa a duniya ba sai awa ɗaya kaɗai. Ya ta'arafu na bainahum, suna ta gane juna. Duk mutumin da kuka taɓa haɗuwa da shi a duniya, sai ka gan shi, sai ka tuna kun haɗu da shi, kuma sai Allah ya bincika kafin ku haɗu da shi, ai kafin ku rabu, akwai inda ka cutar da shi a biya shi, ko inda ya cutar da kai a biya ka, ko inda kuka yi abun daidai a baku lada. Don haka ka kula da duk wanda ka haɗu da shi a makaranta. Kaga ba awa ɗaya kuka haɗu ba, ba kwana ɗaya ba, ba sati ɗaya ba, ba shekara ɗaya ba, ta yiwu kun yi aji tare da shi, ka zauna da shi lafiya, ku rabu da shi lafiya har ku rabu. Kuma ku yi alheri a tsakaninku, namiji yake ko mace. In kuka yi sharri, wallahi ya ta'arafu na bai, zaka gan shi, zaka ganta, zaka tuna, kai ka manta, ahsahu Allah wa nasu. Allah ya sa an taskace, an yi rikodin, kai kuma ka manta. Tun kana makaranta, yanzu ka tsufa, ashe akwai tsiyar da ka tafka, kana ganin sa ko ka ganta zaka tuna tare da wance ko tare da wani kuka yi tsiya kaza. Za a zo a ɗauka kuma za a yi muku hisabi. Idan kuma a tsakaninku ne ka cuce, wajen maganar ka zauna da mutum lafiya, a yi masa kyakkyawan mu'amala.